Madalla, masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Rai Dangin Goro. Shirin da muke kawo muku domin taya ku shaƙatawa a lokacin da kuke hutawa. Shi dai wannan shiri, kamar yadda muka ce, Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun na jihar Zamfara tare da tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Wanda kuma nake gabatarwa tare da Malam, ko in ce Honorable Bashir Maru.
Maru.
To, yau ko mun yi babban bako, domin kamar yadda kuke gani, ga wani bako nan mun yi wanda ya taso takanas ta Kano daga Maiduguri domin ya shiga cikin wannan shiri. Saboda ya ce yana kallon wannan shiri baya bari ya wuce shi, ya ce kuma shi ya kamata, saboda shi karan kanshi an ambace shi a cikin wannan shiri. Ya ce shi da kanshi zai zo ya ba da tashi gudunmuwa ko kuma ya kawo muku tashi tsarabar domin taya ku shaƙatawa. To, babban bako, barka da zuwa, Malam Bashir.
Barka ka dai, ranka ya daɗe. Mun same ku lafiya?
To. Lafiya lau. To, masu kallon mu na so su ji menene sunanka?
To, da farko sunana Dr. Albashi Yahaya Ibrahim, wanda aka fi sani da Maji Daɗin Federal Republic of Nigeria.
Turƙa shi.
To.
Dr. Albash Ibrahim Yahaya Idris.
Yahaya Ibrahim. Ibrahim.
Ibrahim.
Eh.
Kuma maji daɗin
Federal Republic of
wato Najeriya gabaki ɗaya.
Saboda me yasa ya dawo maji daɗin Najeriya gaba ɗaya? Saboda yanzu in Allah ya kai mu ga gaci, Tinubu Kashim, to kaga mun faɗo cikin Najeriya. Wanda shi Shatima daga gurin mu ya taso.
Haka shike.
Kuma mu ne mutanen Shatima.
To. Wato maji daɗin Najeriya
Yawwa, kuma dama sunan inda ya samu ainihi kenan.
To, madalla. To, Alhaji Bashir Honorable, kaji babban bako abin da ya faɗa. Wato shirin dai ina ganin shirin ga yana tasiri tun da kaji har Maiduguri ana kallon shi. Kasan yanzu mun shiga cikin wata wato satellite wadda ake kira Badar Satellite, wadda ba sai mutum ya sa kuɗi ba zai iya kallon mu. In kana da free to air decoder za ka kalle mu, kuma ana kallon mu ko ina cikin faɗin duniya. Makka ne, Dubai ne, Ingila ne, America ne, da duk ƙasashen Afirka ko ina ana kallon mu a halin yanzu. Don haka kaga wannan shiri ya jawo ra'ayin shi Honorable, ya ce tun da ma dai har an ambace shi a cikin wannan shiri, ya kamata ya zo ya ba da tashi gudunmuwa. Don haka sai kai mai barka da zuwa.
To Malam Maji Daɗin Najeriya, ina maka barka da zuwa.
To Honorable, ina godiya, Allah sa dai ba barka da zuwan airport kake min ba. Ka san barka da zuwa?
To, to me ya faru airport?
Ka san A'a, ka san barka da zuwan da yake ne, ka san ni na san da wata manufa yake ne barka da zuwa. Saboda mira ne wani lokaci da kadda Allah gwada mana abin da ba zai wuce ba.
Amin.
Wani lokaci tsohon mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Right Honorable Dr. Abdulaziz Yari, lokacin yana kan gwamna, to ne lokacin ban daɗe daga tashi da ga jinya ba, wato na karaya.
Lokacin da ka kare.
Lokacin da na kare. To dan ma na kare a nan garin su Honorable. kuma A nan Maru, kuma nan Maru ne, nan Maru ne jinya.
To, can Maru? garin To.
To tsautsayi ne dai da in Allah ya kawo shi ba za a ce ga dalili ba. Saboda ni kai na tafiya muka yi karo da wani yaro.
To.
To ni kuma da muka yi karo da yaron, to ni kuma kashi na bai da Kawai ina faɗuwa, akwai kuma wani abokin tafiya ta da muke tafiya.
Bai da kwari.
Na ce masa ai na kare. Ya ce ka kare? Na ce masa na kare. Ya ce a'a ba. Ni muna tare da kai. Na ce masa wallahi na kare. Shi kuma wannan mun bar shi a ƙofar gida ne, nan za mu je mu dawo. Ana zaune da mutane, an ci abinci, an yi hira, ana ta hira, ana ta wasa, ana dariya. A kawo fayil ɗin wanda a rufe, a kawo tattaunar a rufe.
A can gidan shi Honorable.
Yawwa, to da yake shi abokina yana da mutane a garinsu kuma suna zaune lafiya.
Gaskiya ne.
To ka san duk mutumin da yake zaune da mutane lafiya, to za ka samu
Kullum gidan shi cinjim.
Kuma in kana son mutane za ka samu gidan shi da mutane.
Ƙwarai.
Saboda har gobe abin da ya saka wannan abu ne da wanda ni na gani, kaga wanda ko shi ɗan Maru bai isa ya ce ga wani abu a kansa ba.
Ka san ɗan siyasa ne ai.
To ban da ma siyasar, ai da nake binciken tarihi. Ka san ka zauna da mutum ɗaya biyu, To dole ka samu wasu tarihi kansa, abubuwan da ya yi ƙila na baya da kuma waɗanda suke wakana.
Haka.
To mutum ne da yake da son mutane, saboda ko tun can yana makaranta, haka nan zai iya dan yayi tsafe na. Haka nan zai iya aiko mamar tasu da cewan bai da kaza, bai da kaza, shi dai a kawo ya raba mutane. Shi kenan buƙatarsa ta biya.
Kuma gashi ɗan gata.
Gashi kuma ɗan gata.
Ɗan gata.
Eh, gashi dai babba, kuma gashi shi aka fi so.
Shi aka fi so.
Eh.
Ah, to mutumin da ake goya.
Kuma ka san mutumin da aka sarake ne. Ina baka labari.
Na'am.
Airport muka tafi, da muka je airport da mai daraja gwamna, mun tashi daga nan Government House Gusau, muka tafi International Airport da ke Sokoto.
Sokoto.
Wato Tarbo tsohon gwamna.
Don tarbo shi tsohon gwamna.
Tsohon gwamna ya sauka daga jirgi, mun je har bakin jirgi muka taro sa. Da muka taro sa daga airport, to ana tafiya, ka san mai daraja tsohon gwamna, inda ka san tsohon soja haka yake. Tafiya yake Da ƙarfi.
Da ƙarfi. Da sauri.
Yawwa, yanda ka san retired general haka yake tafiya. Da ƙarfinsa. To yana tafiya, shi abokina yana bin su. To ni kuma da yake na taso daga jinyan karaya, kaga ba zan iya bin su wannan saurin ba.
Baka iya Lallaɓawa kake yi.
Sai ina lallaba. Sai gwamna ya ce masa, "To kai ka jira abokinka."
Ya ce mashi honorable.
Eh, sai ce kai ka tsaya ma abokinka mana, ka tsaya ka bashi. Sai ce to. Sai ya tsaya mun, da ya tsaya mun sai na zo na dafa kafaɗa ta haka dan in ƙara samun support na tafiya. Saboda ko tun dama hannun da nake amfani da shi na sandan na riga ya gaji. Sai na dafa shi muna tafiya, muka lallaɓo. Muna kawowa ko da za mu zo bakin mota.
Duk motocin sun
Sai muka ga motoci duk an tashi. Ba mota. Kuma gashi ana maganar mai daraja tsohon gwamna ya sauka ƙarfe 9:30 PM agogon Najeriya.
Na dare.
Ya sauka daidai.
To.
To, sai muka gani muka ce to bari mu lallaɓo daga tahowar mu da daga zuwa daga cikin can airport nan reception da za ta inda manyan mutane suke zama.
Inda ake ɗaukar jama'a.
Inda ake zama. Daga nan muka taho mun dai ci tafiyan, a taƙaice mun ci tafiyan minti 45.
To.
Saboda yin tafiyar ta ba wani sauri take ba. Muka iso gurin nan zuwa 10:20.
Na'am.
Muka iso bakin hanya wajen wannan roundabout babba na shiga cikin Idan ka fito daga Kebbi ko wani local government za ka shiga wannan.
Inda za a shiga cikin garin Sokoto.
Muka zo nan muka tsaya. Da muka tsaya sai mu tare mashin haka. Wani da muka tare shi na farko da ya gan mu, inna Allaha ma'as sabirin. La ilaha illa ko kuke ganin ba muke ganin.
Wato ya ɗauka aljanu ne.
Kaga dai kalmar inna Allaha ma'as sabirin, kaga dai Allah ne yana tare da mai haƙuri.
Ƙwarai.
Amma dai shi kuma a yayi ta a matsayin ya ga aljanu.
Ƙwarai da
Shi dai
Bai yadda da ku ba.
Bai dai nutsu ba. Saboda bai dai bisa ga yanayin yadda ya rikicin har shi ya saka bai ba kawo kalmar innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim ba, sai kawo inna Allaha ma'as sabirin.
La hawla wala
Wadda a gurin ya ruga ya ƙara giya. Muna a'a da aka ɗauke mu kai mu cikin gari. Na biyu da ya zo muka tare shi. Ya
Ya ganku.
Can kuma farko ya fara ganin abokina, da yake ni ina can na ɗan zauna, sai ya fara ganin abokina. To ni kuma na taso da niyyar ina ganin an samu mashin, zan zo in hau mashin mu shiga gari. Ai yana ganin la ilaha illallah.
Wataƙila kana ma ɗan girgiza.
Abba shi ma sai ya ƙara gaba. Na uku da muka tare shi da ya ɗauke mu. Ya ɗauke mu muna tafiya. Tafiya da yake irin nutsuwa da ka san mai tuƙi ana son ya samu nutsuwa. Ya samu ya yana kallon abin da yake gaba da abin da zai zo da abin da yake tafiya.
Na'am.
Tafiya muke sai daga an tafi sai shi abokina ta ce, malam me kai ka kalli gaban ka bana.
Yana ta duba.
Sai ce a'a mallam tsaya, ni fa kallo nake in ga kuna na. Da ya ajiye ba muka ce malam ga kuɗin ka, ce a'a na gode, na gode, ina tsayuwar da bai muke da shi ba.
Ya yafe muku kuɗin.
Shi ba ya fi mana kuɗin. Sai Misa wannan lokacin da na je ni gurin Mr. Chibok, na kuma a jihar
Ai kahin aje labarin Chibok, kai honorable, masu kallon mu za su zo su ji shin menene tarihinka?
To tarihi na ni ɗan Borno ne a jihar Borno, ƙaramar hukuma da ake cewa Bayo Local Government.
Takaitaccen tarihin.
Na yi karatun primary school a Bayo Local Government, Government Secondary School. Na yi secondary a nan GG biyu, wato wata makaranta ce ta kwana. Ita kuma ana ce masa Waka biyu. Na yi wannan makarantar, na yi secondary a nan, na yi Waka biyu, na yi SSS, na yi GSS.
To, a nan na yi senior, na yi junior a Waka Biyu. Daga nan kuma inda na tafi da karatun tafiya kan karatun engineering, wanda dai Allah ya saka karatun aka tare ni ga hanya aka ƙwace, inda na kai malam walade na. To yanzu dai a wannan matsayin muke, kuma na taso wato a nan ƙaramar hukumar Bayo da take jihar Borno, amma inda na samu karatun addini a wata local government da ake cewa Martai.
Marte.
Martai da take jihar Borno. Na yi karatun addini a Martai. Kuma inda da sauran abubuwa na rayuwa na fara, na yi kasuwar sai da irin da za a cewa me za a ce masa da yake mu da yarenmu na Kanuri, inda mu muke ce masa roban harbi. Bi ma'ana wanda Hausa suke ce masa danko.
Bindo.
Yawwa.
Ko dai roba.
Roba da irin yadda ake wannan.
Danko.
To na yi sai da danko, inda kuma daga nan na zo ni na yi wa mai daraja tsohon gwamnan jihar Borno, na masa vice chairman a nan Bayo Local Government da yake mu appointed muke yi. Na masa vice chairman bayan na yi kansila na Na yi kansila na Na yi kansila, na yi vice chairman na nan Limanti Ward a Bayo Local Government, dan can ne mazaɓata inda nake zaɓe.
Yanzu ka yi kansila? Kuma ka yi vice chairman?
Kuma na yi vice chairman, sannan daga nan kuma na masa SA na mai bawa gwamna shawara kan harkokin gwamnatarian. Na yi SA na harkan gwamnati da ke tafiya. Daga nan kuma inda muna nan har yanzu kuma muna ci gaba dai da siyasar da muka saba. Yau mu ne Zamfara, Kano, Kaduna, ina ina ne duka har dai zuwa Yanzu dai ana ta siyasa.
Ana ta siyasa.
Yanzu dai ba abin da muka fi sa gaba kuma muke sa ran Allah ya ba mu nasara irin harkar ita siyasa da ake kai.
Wato dai
Wannan shine a taƙaice dai takaitaccen tarihi na.
To wato yanzu dai siyasa kake gadan-gadan.
Yanzu dai siyasa nake gadan-gadan. Shi kuma dakta, inda na samu dakta, wato akwai ADC Ibrahim Jodo, wanda yanzu sakatare ne to the State Government Gombe State, wanda lokacin akwai ana gina Dr. Shatima Hall. To Dr. Shatima Hall da ake gina kuma na yi supervising. Ni ne nake supervising na wannan aiki Wannan sauransu da wasu abubuwa.
Ginin da ake yi.
To inda wannan shi professor shi kuma Allah riga ya haɗa jinin mu da shi. To da ya haɗa jinin mu da shi sai nake ce masa ni ina son zan yi karatun likitanci, amma yanzu ko diploma ban kammala ba. Da na kammala diploma ina son zan yi karatun wannan. Sai ya ce min to ina son karatun likitanci, na ce ƙwarai, na ce masa, ya ce me yasa? Na ce saboda kafin in kawo haka da in ana neman irin sassaƙen ararraɓi, wani bishiya ko wani menene da ake nema, ba wanda za a zo a samu a ce masa dakta muna buƙatan kaza irin maganin na gargajiya, don har su na yi kasawa na yi sayarwa.
Maganin gargajiya.
Gargajiya irin su ararraɓi, su bedede, su akwai wani icce nan wanda ku nan Zamfara ba mu san me kuke ce masa, wanda ake ce masa habu habu. Wanda mu can muna ce masa habu habu, shi kuma wannan irin yaro mai kaman ƙyanda ko wani menene haka, in aka zo akan mata suke amfani da shi a yi masa wanka a shafa ko irin sulaci haka, waɗannan da ake ɗebo 'ya'yansu menene duka duk dai.
To ashe kai honorable ka ce kai boka ne.
Ai to a da. A da. Ka san Ah, Ka san bokanci yanzu matan da suke yadda da bokancin ma ba kuɗi.
Yanzu ka bari? Ka tuba?
Da ana samun kuɗi ne sai ce eh boka nake, amma tun da ba a samu a da.
To ka tuna min da wani labari da shi wannan Daurawa, Malam Daurawa ya ba da.
Sheikh Aminu Daurawa.
Eh, bari mu kalli labarin mu gani.
To.
Aka kamo wani boka, aka tattaro shi da kayansa da buzayensa da layinsa da carbunansa duka, 'yan Hisba suka yi min sama da shi. Malam, inda tauhidi ba inda baka shiga ba. Tsoronsa ake ji, daga baba ake tsayawa, amma na ce a ji a ɗauko shi. Kafin ka ce mai da kayan suka tattaro shi da kayan duk suka zubo su a buhu, aka zo aka zazzage. Muka ce kai me sana'aka? Yace wanda ya ce shi almajirci yake. Mace ana ai ba kan almajirci ba ne.
Da mun ga Ahalari da Ƙawa'idi da Ashimawi da Iziya da Risala da allo, sai mu ce amma aljishi ake, amma wannan tsafi ne. Na sa aka yi masa wa'azi, aka yi masa wa'azi. Ya ce to wallahi ya tuba zai bari. Sai ce to da Allah kafin ka tuba, ko za ka gaya mana mu masu wa'azi suwa suka fi zuwa, suwaye kwastomanka da suka fi zuwa kana yi musu bokanci? Ya ce kwastoma na mafi yawa mutum huɗu ne. Akwai mata, su ne manyan kwastomomina. Akwai 'yan kasuwa, su ma kwastomomina ne. Akwai 'yan siyasa, su ma kwastomomina ne. Sannan akwai masu kuɗi, su ma kwastomomina ne. Yace waɗannan su ne kwastoma na. Muka ce to ko za ka gaya mana kwastomanka na farko mata, me ya fi kawo su? Ya ce abu biyar ne. Na farko, wata za ta zo ta ce a mallaka mata mijinta, ta zama tana umartarsa ya yi, tana hana shi, ta zama kamar Allahnsa, sai abin da ta ce. A raba shi da uwarsa, a raba shi da kowa, abin da take so shi yake so. Iza qalat hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Yace saboda haka sai mata haɗe haɗe. Sai yake ba mu labari akwai wata da aka yi mata wani irin tsafi. Tsafin ya ce da baƙin allo aka yi shi, aka wani rubutu a jikin allo baƙi kuma na ƙarfe. Da aka gama sai aka wanke a ruwan, sai aka ce wannan ruwan ta je ta raba shi biyu, rabi ta dama masa fura da shi, rabi kuma ta yi masa miya da shi. Sannan wannan ruwan kafin ta amfani sai ta yi tsarki, ta yi tsarki ta wanke gabanta, sannan ta ɗiga jinin al'ada a ciki. Malam, mutum yana ta shan ragada da shi jinin al'ada yake sha. Aka ba aka haɗa masa miya, malam, da jinin al'ada da tsarkinta. Ya ce da ta sha, ta sha, ya sha, kuma baya azkar, ba azkar, ba tauhidi. Sai tsafi ya kama shi. Idan ya ɗauko albashinsa kan sai ya zo ya aje a gabanta, sai abin da ta ce. Sai to ta ce ma bokan nan, yau wata 3 da yin abin nan, amma na yi nasara, don haka duk abin da kake so in maka zan maka. Shine daga ciki ya kwanta da ita. Ya ce to shi dai tsakanin zawarawa da matan aure da zawarawa da matan aure da 'yan mata, bai san adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Wasu ma sai ya ce tsafin zai rubuta a gabansa ne ya goge a cikin gabansu, sannan zai kama, kuma ta ce ta yadda a yi mata haka. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da ya fi kawo mata mallakan miji. Ya ce na biyu abin da ya fi kawo mata, ka ai kishiya, a yi masa abin da za a shashatau, a shashantar da shi ya zama baya ma sha'awar yin aure, a bata daga ita sai 'ya'yanta kawai. Yace to wannan shi ma suna zuwa musu irin wannan tsafin, ya faɗi kala kala yadda yake. Yace na uku abin da yake kawo mata, in har an fi ƙarfinta an yi kishiyar, to a haukata ta, ko a raba ta da mijin, ko a lalata abincinta ko girkinta, ko jinin al'ada ya barke mata ya ta zuba, ya zama duk sanda mijin ya je sai ya tarar da ita ba a cikin tsarki ba, ko a haukata ta ta bar gidan. Yace to waɗannan suka zo su ce irin wannan suke so a yi musu. Yace sannan na huɗu, wata za ta zo ta ce ita su ne ma masu ɗan sauƙi, wata za ta ce tana son maganin farin jini gare ta ko ga 'ya'yanta, 'ya'yanta sun ƙi auruwa, ko kuma tana son a dinga layi a ƙofar gida kamar mutum 10, 20, 30 a lokaci guda su dinga layi suna son 'yarta. To tana son a yi mata maganin farin jini da za ta jawo samari, ta jawo masu kuɗi, ta jawo masu arziki. Yace to waɗansu suka zo a yi musu wannan. Sannan ta ce wata kuma takan zo ta ce a yi mata tsafin da za a haukatar da 'ya'yan kishiyarta, a haukatar da su ko a raba su da ubansu. Wanda wannan ya nuna mana wani ƙadangare, allura 100 ce a jikin ƙadangaren. Jangwala gwada aka dinga tsira masa allura, aka dinga sai da aka tsira masa 100 ba ɗaya. Aka je kuma aka aje shi a makabarta, aka kuma sa laya a bakinsa. Da aka zaro layar, shi ma sai aka ga cewa sunan 'ya'ya ne guda bakwai aka yi za a raba su da ubansu. Saboda waccan ta haifi 'ya'ya bakwai, ita ta zo bata kai bakwai bata daina haihuwa. To shine tace bari ta lalata rayuwarsu, su zama ubansu yana tsine musu, yana la'antarsu, yana korarsu, baya son zama da su. Ita kuma irin tsafin da ta ji a mata kenan. Yace to kaɗan ne daga cikinsu kuma suke zuwa su ce ko suna ba su da lafiya, ko kuma su ce wato suna yin wata sana'a, suna son maganin kasuwanci. Yace amma biyar ɗin da malami na gaya maka, yace kusan shine a shekarun da ina bokanci abin da ya fi kawo mata. Na ce to 'yan kasuwa fa? Yace yau wato su 'yan kasuwa mafi yawa mutum zai ce yana neman maganin sa'a, ko kuma ya ce yana so a lalata rumfar wani, Ya ba mu wani labari na kan kada, kada aka yanka kadan, aka cire kan, aka saka a cikin ƙoƙo, aka tsira allurori, aka haɗa wasu ruwan magunguna, aka zuba, aka je aka ɗora akan rumfar wani. Tunda aka ɗora wannan akan rumfar, sai ya daina zuwa kasuwa, ya daina buɗe rumfar. Da ya taho kasuwa, malam, ko kan kadan yake gani sai ya koma. Duk inda ya haka za shi kasuwa, sai kawai ya kwana ya dawo gida. Aka rasa dalili, gashi da farin jini, ga kasuwa, komai yana tafiya, amma komai ya tsaya, baya son a yi masa magana kasuwanci ko magana rumfa. Abokansa suka tsaya, suka tsaya tsayin daka, suka yi ta bincike, sai aka ga kawai ana hawa kan kwano, sai aka tarar da ƙoƙo babba, an kuma sa ƙaramin ƙoƙo an rufe. Da suka sako da shi, sai aka ga kan kada ne. Aka zo aka tofa Ayatul Kursiyu, aka zuba fetur, aka ƙone. Mala, ana ƙonewa mutum sai ya dawo cikin hayyacinsa. Sai gashi yana tambaya, me ke faruwa? Ya magana rumfa kasuwa? Aka ce, a yau watan ka kaza baka je kasuwa ba. To kaji shi abin da ya je a lalata kasuwancin dan uwansa, shi ya dinga ciniki, dan uwansa kuma a lalata kasuwancinsa. Yace to akwai masu zuwa akan wannan. Wasu kuma ice na cin bashi ne, shi kuma wannan ice kabari muke sawa a kai layar, shi kuma shashatau ne da rufe baki. Sai mutum ya zo ya ce maka, ina so, ina so, ina so in karɓi bashi a wajen wani, amma ba na so ya ce kuma in bashi. Sannan in na je karɓar bashin, ba na so ya ce min in dawo anjima. Da haka sai ya ce, to ga maganin da kurkura bakinka, amma kar kai magana da kowa. In ya kurkura bakinsa sai ya tafi, kana masa salama yana mm, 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 saboda an ce kai ya magana da kowa, sai ya yi magana kai da kai mai karɓar bashin. Ka kuma da ba azkar kake ba, da ya zo ya ce maka ina son bashin 100,000, sai saboda tsafin ya kama ka, sai ka ɗauko kawai ka bashi. Sannan in ya karɓa, sai a yi maka tsafi na biyu, shi kuma a kabarin yaro ake zuwa a makabarta, sai a huda kabarin ƙaramin yaro, sai a yi layun na rufin baki, sai a je a saka. To in dai jaririn nan zai yi magana, to shi ma wannan da ake bin bashi zai yi magana. Shi sa wani sai kaga yana ta karɓar bashi ba a tambayarsa. To akwai wanda yake wannan. Yace abin mamaki, yace akwai wani zan gaya maka a kasuwar Kwari yake, ba zan gaya maka shi ba. Yace wallahi malam, mun hana shi sallar la'asar, ya fi shekara 5 baya sallar la'asar. Saboda tsafin mun gaya masa in dai za ka yi sallar la'asar zai kare, amma za ka yi suna, za a san ka a ko'ina da wannan tsafin, amma kar ka kuskura ka yi la'asar. Yace to wannan shi kuma irin tsafin da yake nan. Yace su kuma 'yan siyasa, ya ce irin nasu tsafin, ya ce kala-kala ne. Wani so yake a kashe ɗan takararsa, wani a haukata ɗan takararsa, wani a shashanta da ɗan takararsa, wani kuma a yi masa abin da kowa a garin za a tsafa garin gaba ɗaya, shi za a ta jefa ƙuri'a. Yace akwai kuraye da ake siya, mahaukatan kuraye, da ranta kura za a siye ta, ka duba rashin mutunci na kura, amma haka za a kamo ta da ranta, a saka mata layu a baki, a ɗinke bakin, a yi rami ƙato, a saka ta a binne. Ice kuraye za a zagaya kusurwar gabar da yamma, kudu da arewa, a binne kura mai faɗa sai ta mutu a cikin ƙasa. To in kuran nan za ta ƙara magana, ya ce to ba za a ƙara magana akan zaɓensa ba, ko ya ci ko bai ci ba, shi za a ba. Ice akwai kuma wanda hamma da mutum ake yi, ana yanka mutum, ana kashe mutum. Yace babbansa wanda ya koya masa bokancin, yace malaminsa a bokancin, yace malam ya taɓa sawa a kawo masa jarirai guda bakwai. Ya gane, yace jarirai sabo haihuwa nake so guda bakwai. Yace ba matsala, zuwa yaushe kake so? Yace a cikin yaran da aka ɗauko akwai matar da shi yasa kullum sai na wa mata, ko mata ta je asibiti sai na tura ta da wata ce irin masu zuwa ɗin, Allah sarki an haifi jariri ga yanku mun kawo, ka ku kuskura, wata daga nan kawai za ta fita da jaririn. Ya ce ba a yi awa 24 ba, kwana ɗaya kenan. Ya ce wallahi sai da aka kawo jarirai guda bakwai. Ina aka samo su? Sakaci aka yi, kashe uwa aka yi, mai ciki aka nema, asibiti aka je aka ɗauko, gidan yara aka je, shi dai ya ga jarirai dukansu sabuwar haihuwa guda bakwai. Aka ce da su za a haɗa tsafin. Ya ce shi dai samu duniya komai a yi.
To madalla, to labarin bokancin ka shi yasa muka tuno da wannan labari da shi malam ya bamu. Na wannan boka wanda daga ƙarshe shi ya tuba, to kai ma ka tuba.
Da ni ba na gashi kuma ba ina ga.
To madalla.
Tun da aka zaɓi kasuwar da ke ci, kaga shi wancan boka ga abin da ya sa ya daina.
Eh, ƙwarai da
To ni kuma kaga ga abin da ya sa na daina. Kaga ni da shi za a ce dai duka tafiyar wane da ƙani.
da
Tun da kowa da dalilinsa.
To madalla. To wai, honorable, masu kallon mu za su so su ji Shi menene alaƙarka da shi Honorable? Ya aka yi kuka haɗu?
Eh to, Honorable, wato
Don na ji kana magana kai Maiduguri kake.
Ni ba
Shi kuma yana maganan Maru yake ta nan Zamfara.
Jihar Zamfara.
To amma wanda ya gan ku sai ya ɗauka ku 'yan tawaye ne, gida guda kuke.
Har gobe na sha gaya wa mutane kan cewa ga yanda dai Allah ke ikonsa, akwai wanda da yawa sun sha ƙaryata ni ma kan ai ba hakan Ba 'yan uwa muke ba.
ba 'yan uwa kuke ba. To.
Bisa ga saboda akwai wani lokacin da na taɓa yin posting a Instagram na account ɗina na Bash Splash Maji Daɗin Governors a account na Instagram da na posting, akwai wanda wani yana ce masa wai Mr. Chinedu. Lokacin shi wannan a Imo yake. Yana Imo, sai ce min shi inda za mu yarda in ɗauko masa abokina, shi ba komai yake so ba, mu zo mu faɗi zai ba mu manyan kuɗaɗe, amma in ɗauko masa wannan abokin nawa, shi mu faɗi nawa zai rinka ba mu, zai ba mu, amma ga abun da yake so.
Me yake so?
Shi abun da yake so kawai, ka san su can layi ne da za mu ce, ka san duk mutumin da bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba, to mu dai gare mu yana da ƙarancin imani.
Gaskiya ne.
Kuma shi yana son abu ne da wai zai gina ɗan ɗaki haka, idan ka taho Yawwa, in ka taho ka faɗi bukatunka, sai a ce ma ka leƙa.
Tsafi dai.
Sai a ce ma ka leƙa. Ka gane?
Eh.
Shi zai ce ma ka leƙa. In ka leƙa, mu kuma mu haka.
Ya Ya ga guguyu.
Ka gane? Da shi zai yi tashi kasuwa daban.
To.
To ni kuma daga jin wanda na ce a'a.
Wato ka ce shi ɗan 419.
To ka san Dan wannan ne. To amma ka san abin da bature wannan Hausa suka ce wai kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya tak To amma ma bari ba ma magana mai kayan, shi wanda ya yi kayan da ma komai da komai ɗin, wato Allah.
na mai kaya.
To shi fa.
To kai Dr. Bashir, shekarar ka nawa?
To ni a taƙaice Dr. Albashi Ibrahim dai ba wai wani mutum ba ne wanda aka san za a ce gashi. Akwai wanda mako da kira taɓa iske su a nan Yobe, a nan gidan gwamnati, suna mamu sun kan wannan ce shekara ta 80, wannan ya ce 70, wannan ya ce kaza. A duka dudu dai Dr. Albashi dai ba zai wuce shekaru dai zuwa 40 ba dai da wani abu a yanzu.
40 da wani abu. Yanzu ka yi shekara 40 da wani abu.
To ka san Allah mai iko.
Eh, gaskiya.
Ka san kuma tun can da aka taso, an riga an taso a hali ne na gwagwarmaya da wannan da wancan. To duka shi ya saka har kuma yanayin ga yanda Allah ya jikin, to ba za ma ka ga wannan ka ce ai wannan yayi wannan shekarun ba.
To da kai da shi Honorable, wane ne wa?
Eh to, da ni da shi Honorable duka wannan abu ne wanda da muka haɗu. Honorable dai ko na fi sa ma bai fi da kaɗan ya fi ni ba, ko ya fi ni bai fi da kaɗan ya fi ni ba.
To.
Sabida kuma Allah ya saka, kuma Allah ya sa mana son juna da kuma fahimta ta juna. Menene fahimta ta juna? Honorable muna tare gashi nan sau da yawa, idan abu ya taso za mu zo mu zauna mu ce masa to ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu yi kaza, mu yi kaza. Sai mu fito bisa ga akwai mutane da yawa wanda suke ganin ai yau ka san ita rayuwa ana zaune wata ran haka nan ce wai yau da gobe sai Allah.
Haka.
Aka sun kan cewa kamar saɓani irin yau da gobe an samu saɓani, to mutane za su ɗauka irin an rabu kenan. To shi yasa a har ko da yaushe mutane suka ga mun samu matsala, ce musu a'a, in matsala tsakanin da wani ga mun samu, in ba za ka yi cewa ku yi haƙuri ba, to ka kama kanka kai shiru. In ka zo ni ka zage shi gabana, gobe tare dai za ka gan mu.
To ya kuka yi kuka haɗu?
Yadda muka haɗu da Honorable, wato mun haɗu a babban taron jam'iyya na ƙasa wanda aka yi shi cikin 2015, 2015 kenan.
A wani gari?
A nan FCT Abuja, wanda lokacin da Chief Onyegun inda zai ba wa Adams Oshiomhole, wato shugaban jam'iyyar APC na farko kenan, zai kuma ba wa na biyu. To a wannan taron muka haɗu lokacin Abdulaziz shi ne ke chairman na convention na ƙasa. Wanda wannan taron Abdulaziz shi ne chairman na convention na ƙasa. To a wannan taro ni na taho da mai girma gwamnan jihar Borno, Sanata Kashim Shettima.
Sai ya haɗa ku.
Wanda muka taho tare, shi kuma Maru sun taho tare da mai daraja Abdulaziz Yari suka taho.
Tsohon gwamna Abdulaziz.
Wanda suka taho daga nan dai, dan ni mun fito ma da safe mun haɗu da Abdulaziz Yari da daddare da shi da Malam Ibrahim Wakkala. Suna zaune a nan kujeransu, suna zaune sit ɗinsu, ga kujeran Buhari a gefe. To da muka taho sai Abdulaziz sai ya gani.
Sai muka gaisa.
Na'am.
Da muka gaisa sai ya ce min, to ai ni ma ina da guda irin ka. Na ce, "Ah, ban gane kana da guda irina ba. Kwanan sha ne zaka ce kana da guda irina, balle ka ce ɗayan ya ɓata?"
Na'am.
Shi nake tambaye shi mai daraja gwamna. Ya ce, a'a, na dai ma aboki. Sai kashi ya ce, a aboki? Sai na ce eh. Sai inda yake kiran Alkasim, wato ADC.
ADC shi.
Sai ce a je a ɗauko Maru.
A nemo shi.
A duk inda aka taho hotel ɗin Maru. Aka zo aka ɗauke shi, da aka ɗauke sa, Abdulaziz ya ce, to ga aboki na ma.
To.
Ya ce to na gode. Sai ya ce to kai yaushe za ka taho Zamfara? Na ce masa to tun da yanzu ga abokina ne ai babu damuwa mu exchange contact. Tun daga abokina nan yanzu zan shigo insha Allah.
To.
Inda muna dai waya da shi wani rubul, muna waya da shi wani rubul, muna waya da shi wani rubul, har dai Allah ya kaddara nan dai suka yi magana da gwamna, ya kira ni ya ce min to gwamna ya ce ka shigo rana kaza. Idan ko da na fara shigowa, honorable shi ya fara sauka na a Zamfara. To kuma da ya sauke ni a Zamfara, aka zo dai muna nan muna ci gaba da ma'amala, muna ta kai har yanzu, kuma har zuwa wannan ma'amala ta mu tsakaninmu da shi Abdulaziz shi ya haɗa ta. Kuma wannan ma'amala ta riga ta ma bar wai wanda za a ce aminantaka, ka san akwai abokantaka, akwai aminantaka.
Ta zama zumunci.
To wanda tsakaninmu wannan ya ma wuce abokantaka, ya dai a ce Ma ba zama 'yan uwa.
Ƙwarai da gaske. Yanzu kun zama ma 'yan uwa.
Tunda ni da Maru a Maru a Gusau ɗin duk gida ɗaya muke kwana.
Allah sarki.
Wanda yanzu haka da nake Zamfara yanzu haka a matsayin wanda kafin mu fara harkokinmu na siyasa, kafin a ce an fara kamfen da menene, saboda ana kamfen ba ma samun kwana a gida. Saboda wata ran za a je a kwana a jeji.
Gaskiya ne.
To muna tare da shi dai Har tsawon lokuta kuma har abada insha Allahu dai muna tare.
har wannan lokaci. To.
Bisa ga yanayin kowa ya san kowa, wannan ya san wannan, wannan ya san wannan. Wannan aka ce masa wani zai yi kaza, zan ce a na san wani zai yi kaza, ba mu.
To malam, ko in ce doctor, Dr. Albash.
A ga malam nan, ka san shi malam. Abin da ta ce maka malam ne. Ka san da yayi tsangaya.
To, shi kan shi.
Ya ba arama ne.
Arama ne.
To duk mutumin da zai tara mutum ɗaya, biyu, uku ya karantar, me za a kira shi?
Eh, lalle arama. Akramakallah.
Akramakallah.
Ya shek.
Na'am.
To amma
Yanzu bari in bari kai Dr. Albash. Ka sha ruwa, don na ga kofi na an kawo ma ruwa ka sha, sai in koma wajen shi arama.
To.
Sai mu ji wace tsaraba ka zo ma masu kallon mu da ita yau.
To.
To, masu saurare, yau tsarabar da na zo maku da ita abu ne wanda ya faru a gabana, ko in ce tare da ni.
To.
Wanda abin ya ban mamaki matuƙa kuma ya ban dariya. Abin ko shine, lokacin da na ɗaga waya na kira ka, kasan muka yi magana, na tambaye ka kana ina, ka gaya min cewa kana ofis. Na ce okay.
Can Daza.
Daza. Sai na ce maka okay, to bari mu zo nan, daga nan sai mu wuce mu wuto nan studio. Sai ka ce okay. To mun tashi already mun zo da mota da direban mu. Bayan mun zo ofishin ka, ka san mun same ka da baƙi, ka ƙare, muka taso zuwa nan. Da muka taso sai muka shigo motarka. Ka ce mu shigo motarka. Shi kuma direban mu already ya sani. Tunda ya ga mun shiga motar ka, dole zai bi mu a baya. To ni abin mamaki wanda ban san abin ka faruwa ba. Ashe kai kawai ka zo ka faɗa motar ka. Ka dai duba ba ka yi ribas, sai ka ga mota da tinted. Baki kiran ba ganin kowa a ciki. Sai ka ga ta kayo baya ka hita, sai ka ga ta zo ta tare ka, ta hana ka wuce. Sai ka ce, ah, wannan wane ne wannan? Kawai sai na ga kayo gaba. Ni dai ban duba balle in ce maka ai wane ne. Ni dai ina zaune na, sai na ka sake kayo gaba. Da kayo gaba sai ka sake kayo kelewa. Sai ka ebo ta da faɗi. Sai ka keɓo ka hito, ashe kai abin da an nuhin ka zuciyarka na nan na maka ibe ibe. Kawai sai na ka hita get a guje. Da ya taka sai dai ka taka wuta. Abin da ban saba gani ba. Tun da mun sha taya tare, na san tayarka. Na san driving ɗinka. Sai na ji ka hisge mota wii.
Kai ka san yana da
Ah, to ni dai ban tambaye ka ba.
Muka je muka kai ga wannan bam bam ɗin na sojoji. Sai ni ga har ga inda ya kamata a ce mun jira motoci sun wuce sannan mun wuce. Sai dai kawai ka sauka shalda, ka ɗauki hanya, ka cika wata.
Na cika Ashe kana kallo.
Ina ta gano ka, ina saurare. To ka san sai na tambaye ka na ce, "Ah, wai lahiya, honorable, yau na ga kana ta gudu, ina a lamba ba inda na sani zan ba." Sai ka ce ina, a'a, kai ko ba ka ganin abin, ba ka ganin wani kabiyan mu ga nan baya, ga nan baya, ni sani ka sani ko kidnapping, ko mai kidnapping ne. Sai na ce ina, sai ka ce ga nan bayan mu. Ko ni daga ijiya ta ni kalle miro, sai na hango mota da ni sani ce ta mace, ita ce addab da mu. Sai na ce, ah, to kai ko ai wannan direban mu ne, ba. Sai dai to ka to yanzu kai Eh, sai dai ce to yanzu kai inda mun ƙyale ka, na ƙyale ka, ba mu yi haka ba.
Bugu ka kibin magana.
Ina kai ne zuwa?
A cikin hedikwata.
Sai ka ce ai kai wallahi kai ba ka tsaya ko ina sai da zuwan kai da kwata zaka cike wa. To dai abu ya faɗa.
Ya to ba dole ba. Inda yanzu abin babu tabbas. Ka san akwai wani labari lokacin Mungadi.
Na'am.
Sha'ibu Mungadi na Vision FM. Wata rana muna zaune sai ya kira ni da waya. To da lamba, ya ɓoye lamba ta.
Private number.
Eh, sai ya ce mani, "Kai, Ibrahim Dosara ne?" Ni ce mai, "Eh, ni ne." Sai ya ce, "To, ga mu nan tahe za mu ɗauke ka." Ni ce, "A'a, zuwa ina?" Sai ce, "Kai, kar ka yi muna maganar banza, ka ji?" Ya tayar min da hankali in gaya ma. Wai ashe Mungadi ne.
Sha'ibu Mungadi.
Sai da ya ji dai hankali na ya tashi, sai ya fashe da dariya, da ce, "Kai Mungadi, Allah ya san min ka cuce."
Wato wanda kamar ya yi kama da wani labari wanda ni ba ya taɓa samu na.
Na'am.
Wato a nan jihar Gombe. Lokacin Ibrahim Hassan Ɗankwambo.
Na'am.
Akwai wani kwamishina, wato shi wannan kwamishina ne na harkokin ilimi, wato wanda ake cewa education. Mr. Wahiman. Shi Mr. Wahiman mutumin Kaltungo ne. Ya fito daga can Kaltungo wanda ana cewa ta can Gombe South kenan, inda ya fito.
Na'am.
To ni kuma a matsayina na wanda muke tare da mai daraja gwamna, kuma matsayina na ɗan siyasa, to kaga dai duk wanda yake tare da aka ce ita fata, abokiyar ƙashi ce.
Ƙwarai.
Don haka tsoka ta fi fata kusanci da ƙashi. To amma dai duk abin ba na gori ba ne, abu ne na a tafi tare. To da na tashi sai na tafi Ministry of Education. Da na tafi Ministry of Education sai na je ni gurin kwamishina. Da na je ni gurin kwamishina, kwamishina kai sai ya ganni.
Na'am.
Da ya ganni a wannan kyamara mai hoton ɗan adam wanda ake cewa CCTV.
CCTV.
To shi kuma akwai wannan CCTV a reception ɗin, a wait room, wato ainihin gurin jira. To ina zaune, wannan na gabana, dama kaga tunda abu ka'ida ne, wanda ya riga ka zuwa dole ya riga ka tashi. To wanda ya riga ni zuwa, sai wannan da kai, kamar da kai da wani rubul kun riga ni zuwa.
Na'am.
A'a, sai aka tashi. Sai ya gani. Sai ya kira PA.
Na'am.
Da ya kira PA, sai ya ce, "Ni can wani abu nake gani. Wancan ba mutum ba ne."
In ji shi kwamishina.
In ji kwamishina.
Na'am.
Sai ce amma ya shigo.
To.
Ina shigowa, kwamishina ya ɗaga ido ya gani. Kawai sai kwamishina ya ƙofar bayan gida da gudu.
Subhanallah.
Sai da nana Jesus.
To.
Jesus. Yana dai can ta Nasu Yesu Yesu.
Shi Kirista ne wato.
Shi kwamishina aljani ya shigo masa ofis, inda sai da permanent secretary ana ce masa Muhammad Goje. Sai da shi ya zo, shi ya ce, "Ah, sai kai dai wanda mutumin buɗe," inda kuma nan na ɗaga waya nake kiran shi mai girma gwamna. Ya ce ba Ya ce kai, shi ba har yanzu dai hankalin shi a ƙi kwanta.
Ɗan Kwambo.
Inda sai ya taɓa naka da gwamnati mai mutum ne. Sai ya taɓa naka. Sai ya taɓa naka. Ya ce to, mutum ne. Sai lokacin da muka wannan a jihar Borno, wato akwai kwamishinan mu shi ma, saboda jihar tamu Mu dai yawanci majority jihar mu musulmai ne. To amma dai muna da ƙabilu daban-daban daban-daban. Saboda muna da Kanuri, muna da Shuwa, muna da Babur, muna da Terawa, muna da Margi, muna da menene. To jihar ta riga ta zama combination. To kaga Haɗe-haɗe.
Haɗe-haɗe.
Kuma ga irin matsayi na demokradiyya, ka san layi na demokradiyya ba kuma layi ba ne na yare. A'a, ni ina Babarbare yanzu da za a ce lallai he yare na Babarbare shine zai riƙe wani position a jiha. Kaga dole su ma wa'annan, tunda 'yan jiha ne, a ba A ba su tasu dama kuma a yi da su.
su ma a ba su tasu dama.
Sai na tafi. Da na tafi, shi wannan kwamishina ma Mr. Chibok, ashe shi already da ya gani ya yi waya da bokansa. Sai bokansa ya ce to jira, akwai wani ruwa yana nan ya ɗiba.
To.
Yana shigowa ya zuba min wannan ruwan. In ban ɓace ba to mutum ne. In kuma na ɓace Aljani ne.
aljani ne kai. Kai.
Ina zuwa. To kai da ka taho a matsayinka na visitors da ka taho. Na riga misali ka shiga ofis ɗin mutum.
Ka sake.
Ka riga ka zauna. Ka ga ofis ne da in ka je ka ga ka san ita kujera daga nesa, ka san ta mai ofis ne. To a kujera da suke kallon juna, ka san wannan na Ta visitors ne da kuma duk da wanda ya zo nan ne gurin.
Ta baki.
Kuma gashi ba wai don ka ba wuri ne wanda ka saba zuwa balle ka ce abu ya yi maka wannan wasa ne ta abokai. Baka taba zuwa ba.
Zuwanka na farko.
Wannan zuwa ne na farko.
Wannan zuwa ne na farko.
Bai san ka ba.
Bai san ni ba. Ka gane? Sai ya gani ko sai watsa min ruwa. To ka gani da ya watsa min ruwa. Kaga
Kai kuma sai ka ɗauka maybe ko wasa ce.
ni kuma na ɗauka Na ce to, na ce mana lahiya kana watsa min ruwa, yana zuwa gashi ne kuma na ci wanka. Na saka hula, na saka komai. Ah, sai watsa min ruwa. Na ce malam lahiya.
To.
Na man, na man. Na ce eh. Sai ya ce to da me nake buƙata?
To.
Na ce masa to ni abin da nake buƙata kamar tun da ka gani kai ka fi ni sanin me nake buƙata. Layi ne kawai abun da aka saba harkar mu jihar mu ce. Ba kar ka min wani abu. A jihar nan ma mu ne majority don mu ne muke da gwamna. Yaren mu ne ke gwamna, ko kuma can kai da kake Margi, kai da ko deputy gwamna ma baka san ba, balle ma Babur su ne suke da deputy gwamna a Borno. Na ce ba ni kuɗi, kuɗi na zo karɓa, ban da ko sisi, ba ni kuɗi.
Kai tsaye.
Eh, na ce masa ba ni kuɗi. Ya ce how much? Na ce masa eh to a taƙaice ina Eh, miliyan 3.
Wato nawa? Miliyan 3.
Ya ce to nan bai da miliyan 3. Amma in faɗi inda za a kai min kuɗin.
To.
To kafin in wannan kuma akwai yadda ya haɗa da wannan malamin nasa, shi dai in faɗi buƙata ta in tafi. Shi a zuwan shi wancan malamin dama Ashe eh, shi bokan ashe sun yi maganan kan cewa zai ga wani abun mamaki.
Bokan shi.
To shi kuma sai bari kan cewa bokan ya turo masa aljani.
To.
To saboda haka tunda aljanin ya riga ya zo, to bari a sallame shi. Akwai wata kuka nan a nan cikin jihar mu a Fizan, tunda yanzu titi ya biyo kanta an sare ta. A nan Fizan sai na je na gindin kukan, saboda kukar ce mata ake kukan aljanu. Ita wannan kukan aljanu, duk wanda da ya ɗan haura shekara 25 a Borno ya san wannan tarihin kukar aljanu. Saboda kuka ce wadda in ma dare yayi ba a cika binta ba. Kuma Saboda tsoron aljanu.
Saboda tsoron aljanu.
Kuma lokacin shi Shehu ba kakan ma, ba ma wannan Shehu na yanzu ba, kakansu na biyu. Shi ma ya ce ma da wannan kuka, shi ya ma hana ma a yi gini ma kusa da ita, kusa gare ta. Saboda bisa ga in aka yawwa, saboda ita wannan kuka in kai gini ko ya ƙone ko kuma wala wani ibtila'i ya zo dai ya faɗa masa, ya zama babu wannan gini.
An yi champion wannan kuka. Ya rusa.
To sai shi Shehu ya hana aka daina wannan abubuwa can mutanen Dori. To sai na ce to a kawo min kuɗin bayan wannan kuka, tunda ni ga kalan da ake min. Sai ni kuma koma kamar tako 5 sai na koma can sai na tsaya ina kallon su, na ce an aje, aka ce an aje, an kawo kuɗi ga Ghana must go ƙarama.
Kai tsaye.
An kawo Ghana Aka aje.
Sai ka ce ɗan kidnapping.
Aka ajiye kuɗi, aka aje su. Ne kuma na aje su, na ɗaga na kira gwamna, ce yanzu mutumin ka ya aje kuɗi. Gwamna ya yi dariya ce wai ya kawo kuɗi? Na ce wallahi ya kawo. Wani ce a'a. Na ce masa wallahi Excellency ya kawo. Gwamna ce to ɗauko kuɗin. Na ɗauko kuɗi, Yau gwamna na su da zo da kawo gwamna, gwamna ya yi dariya. Sai ya ɗaga sai kira ya ce, "Kwamishina," ya ce, na ce, "Kana ina?" Ya ce, "Ina gida." "Allah taimake ka," ce, "ka zo, ina son ganin ka." Yana zuwa sai gwamna ya ce masa, "Ka gane jakan nan?"
Eh.
Sai ya ce, "To ranka ya daɗe, na gane ta. Ɗazu wani aljani ne ya zo ofis ɗina wallahi. Don wallahi yau ranka Ni Wai Gwamna ya ce ai saboda in ya gani ba zai ba wa gwamna labarin yadda ya kamata ba.
Kai baka kusa. Ka ɓoye. Ka ɓoye lokacin. Eh, zai gane Na'am.
Sai gwamna ya ce, "Wallahi Allah taimake ka, Excellency Arangoro. Wallahi Arangoro, aljani na gani." Gwamna ya ce, "Aljani? Wallahi Arangoro, aljani na gani." Sai ce to. Sai gwamna ya ce, "Wani irin aljani ne ka gani kai kuwa?" Sai ce, "Wallahi aljani na gani, har da hula, Allah taimake ka, canjo suna son hula ne." Sai ce, "To Allah taimake ka, ni na ga aljani." Sai gwamna ya kira ni sai ce, "To wannan abokina ne, sunan shi wane." Ya ce, "Kai, Your Excellency."
Bai yadda ba.
Anya. Sai fa dai can da aka ɗan ɗauki lokaci yana ganin na harkokin hulɗoɗin ana tafiya. Zai gani sai ce to eh, ya yarda.
Ya yarda da kai ba aljani ba ne.
Ya yarda da ba aljani ba ne.
Sai aka bashi kuɗin shi.
Sai aka bashi kuɗin shi. Da aka ɗauki kuɗin shi aka bashi. Suka wannan labarin ya ƙare duk da inda ya gansa sai ya ce masa mai aljana. Mai aljana.
To bari in dawo wurin Honorable Arama.
Check.
To wani labari kuma ka zo ma masu kallon mu da shi?
To masu kallon mu sai dai su ɗan
Yau na ga kaman kana ɗan jin jamti jamti.
Wallahi yau ina jin Jamti jamti.
jamti jamti.
Ana binciken fayil.
Wallahi.
To masu kallon mu, bari mu kalli wani abun ban haushi da al'ajabi da wato abun kulawa musamman ga iyayen yara.
Da kuma abun mamaki.
Da kuma abun mamaki.
Da tausayi.
Inda wata yarinya ce wacce aka yi ma aure ta ƙi zaman auren.
To.
Sai ta koma tana bin maza har ta faɗa hannun ɗan fashi. Bari dai mu kalli labarin mu gan shi.
Ya ake san da cewa ke kina iya irin wanga harkoki?
Ni bai san ina wanga harkoki ba.
Haka ɗai zai.
Na ce maka ko da Zayyanu ya taho ya faɗi ma Kabiru muna tare.
Shi ne kika jiya?
Eh, muna tare ko da ya taho ya faɗi.
Kin san Obinna? Michael, ka ce ta san Obinna? Eh? Me ya haɗin ki da Obinna da yake kiran wayanki?
Ban san Obi ba, shi Kabiru shi ya ɗauki lamba ta ya ba su.
Ya ba Obinna ne?
A shi Kabiru ɗin. Kuma ya
Shi Obinna da yake prison, ya ake kuna waya da shi?
Ni ma ban sani ba, ni ban san yana prison ba. Tunda ni ban taɓa gani ne ba.
Sai dai ta waya ɗai.
Awo.
Shi Obinna me ya ce miki?
Obinna ya ce mini Kabiru ya mai bayanin da Zayyanu ya yi mishi. Babu matsala. Kabiru ya faɗa mishi komi. Zai yi ma shi ko ɗan uwa ne magana.
Wanga cewa Michael kenan.
To ni ko ban san ko wani.
This country don go far. Ci gaba.
Ni ko to ban san ko wace magana zai yi mishi ba. Don shi Kabiru ɗin shi ya ɗauki lamba ta ya ba ɗan uwan wanga. Shi Kabiru.
To da aka shirya tafiya ya aka.
Na ce maka an yi kwana 10 ana shirya.
Ana shirya ana fasa na shine ina son in taƙaice bayani.
Sai shi Alhajin ya kira Zayyanu. Zayyanu shi ya bashi lamba ta ce in haɗi ma Kabiru, in na haɗi ma Kabiru shi ko sai Kabiru ya haɗa ma wanga.
Shi Michael. Ya faɗa ma Michael ko?
Eh.
In Kabiru sai ya faɗa wa Michael.
Eh.
Shine magana.
Sai ɗaya Zayyanu ya kira ya ce, "Hajiya," na ce, "Eh." "Alhaji yana ta faɗa, yana ta faɗa. Ya ce ana yi gobe, yau gobe, yau gobe." Ni ce, "To wallahi ban san ko missa abba su tahowa ba. Ban sani ba." Sai shi Zayyanu ɗin ya ce a ba su waɗanga, a ba su lamba Alhaji.
Siwa?
Shi Alhaji, shi Zayyanu ya ce a ba Alhaji lamba su wanga.
Shi Michael.
Eh, Alhajin na garin ga.
Na garin ga ya ce a ba Michael number.
Eh, shi magana da shi. Sai na ce to wallahi ban da lamba tai, amma ina iya sa a turo mini lamba tai. Sai in tura maka. Ya ce to ba matsala. Sai shi Zayyanun suna tare da Alhaji, sai Alhaji ya koma gehe ya kira ni ya ce ki haɗi ma Kabiru ya haɗi musu. Yanzu an ɗebe ba miliyan 15 ya aje ba, yanzu ya aje miliyan 25. To don haka su ɗaya ya kaso a ɗoke miliyan 25.
Sai sun ka ce to su ba su san inda kuɗin suke, ya ce in akwai abin da za a bashi a sa ya rufe huska ta. Shi Alhaji na nan garin ga wanda
Wanda zai kai su gidan.
Eh, wanda a ɗan uwan wanda adda kuɗin. Sai sun ka ce wannan ba matsala ta ba, za a bashi. Ya ce to in an ka tai gidan sai a ɗarme alhajin da mata ta da iyalai. Yadda zai yi kar su gane shi, rufe huska ta, sai ya shiga sai ya gwada inda kuɗin suke. Sai a ɗauka. Ka ji yadda an
To da aka shirya tafiya zuwa nan, ya aka yi aka haɗa makamai?
Kabiru ya kawo musu.
Ya kawo miki me?
Ya kawo musu wa'yanga.
Mi da mi?
Ya kawo musu bindiga.
Guda nawa?
Guda biyu. Ita ɗaya ya kawo musu.
Ke aka ba ko shi Michael aka ba bindigogi?
Shi an ka ba.
Shi Michael aka ba bindigogi. What rubbish are you telling me that this Hajiya they give the this?
Sai ya ba
She's the one that hold the gun.
Eh?
She's the one who hold the gun.
I'm not hearing you.
I say she's the one who hold the gun.
Da aka taho ke kike riƙe bindigogi ko shi?
Awo, sai ya bani, da Kabiru ya kawo mishi cikin takarda.
Okay, sai ya baki.
Shi wanga ba guda, sai ya ce ai ba a cake mace. To Allah in ɓoye cikin jikina har mu taho nan. Na ce ko ta. Ka ji yadda an kai. Amma su ba su da ita.
Shi Kabiru ya ba da.
Eh, su duk su dukansu babu mai ita. Amma shi Kabiru shi ya kawo musu.
Okay.
Kin san wanga damun kafin?
Kai, me sunanka?
Drop your hand. Kin san shi damun?
Ya?
Shi wanga.
Ban san shi ba, duk ba su sani.
Wancan fa?
Kai ina hake?
Wanga fa?
Shi ma.
Kai wani wuri kake?
Ina hake Sokoto, eh?
Gwadabawa nake.
Ina?
Gwadabawa tun.
Me ya kawo ka Sokoto?
Nan nake kabu-kabu.
Wace
Wa ya kira ka?
Mabera. Kabiru ya kira ni.
Kabiru.
Ya ce maka me?
To ni dama mun ɗan jima.
Ka tada kanka sama, kai magana, eh?
Da ya kira ni cewa min akwai wani deal da yake so da Allah za mu tafi Birnin Kebbi, akwai wani wanda yake so a wanke wasu 'yan kuɗaɗe mu dawo. To bai yi min bayanin ya abin yake ba. Sai ya ce min ba shi ɗaya na a cikin lalurar ba, amma sai ya zauna da sauran mutane sun kai ƙarshe. Later zai kira ni. Sai na ce mai to shi kenan. Bayan na wucewa ta maraice sai ya kira ni ya ce min in shirya zai kira ni, na ce mai to. Bayan an ƙara mangariba zuwa isha'i sai ya kira ni, sai ya ce min in hito mai ofishin flyover. Na ce mai to shi kenan, ga nan to. Bayan na to flyover sai ban gane shi ba. Sai ni kira waya tai sai ya ce min awo su sun wuce, amma ga wata nan ya tura mata lamba ta za ta kira ni in ta taho mu haɗu da ita nan wurin. Sai ga ta kira ni. Tana kira na mun ka gaisa sai ta ce min ina ina, na ce mata ga nan flyover, ta ce to in jira ta ga ta nan tafe, na ce to shi kenan. Bayan ta taho bata koma gane ni ba ta koma kira na, na ce mata awo ga ni nan zaune. Mun ka dai hito an kai magana da mai mota kawai ɗaya mun ka taso mun ka shiga mota. To ni ban san ya aka ciki sai da mun ka kawo nan ɗaya an kai arresting ɗin.
Amma ka san abin da ya kawo ka nan Sokoto? Na nan Birnin Kebbi.
Da
Ka san abin da ka taho nan kai?
Awo, an faɗa min cewa za a to a anshi wasu kuɗaɗe a wanke wani.
To kafin wanga abu, wanga aikin, so nawa kuka yi a Sokoto?
A'a, ni ban taɓa yi ba.
A'a, ba wani musu kai. Baka taɓa yi ba ka taho wanga?
Wallahi ban taɓa.
A in baka taɓa yi ba.
Ya aka yi Kabiru ya san da cewa kana iya wannan harka har ya neme ka?
Har ya neme ka in baka taɓa yi ba.
To ni gaskiya muna ɗaya harkar
Kai.
Harkar me?
In baka taɓa yi ba, ba za a yi neme ka.
Harkar tramol.
Ina da yatin zuwa ka wasu kuɗi.
Kai.
Kun taɓa haɗuwa gidan yari da shi, Kabiru?
A'a.
Ya san kana yi, har ya neme ka? In ya san ba ka yi, bai neman ka. Ka gaya mana gaskiya. So nawa kun kai a Sokoto?
Wallahi ban taɓa yi.
Ƙarya haka yi. Kai, Ba ci ubanka fa.
Me sunanka?
Yahaya Ibrahim.
Ke me sana'anki?
Saƙa da ɗinki.
Saƙa?
A ta kayan sanyi.
Kina so ki yi kuɗi ko?
Ke a nan cikin ina ne anguwarku Sokoto?
Minannata.
Eh?
Minannata.
Minannata. Ke a nan ina ce, cikin garin Sokoto ko daga wani gari zuwa?
Eh, cikin Babana?
Waye babanki Minannata?
Ya rasu.
Me sunan shi ko ya rasu?
Bello.
Bello.
Kuma kin ce
Me sana'a tai? Ta hanyar rasu. Sana'a me yake yi?
Yana aikin gwamnati.
Wani aiki yake yi?
Ba nan na ba gaskiya, Abuja na.
Eh?
Kuma kin ce Ɗunɗaye take.
Abuja?
Awo.
To, Ke karatu?
ɗan Sokoto na. Na fara ya cire ni.
Ina ki tsaya karatu?
Bakin firamare ya cire ni.
Ki tsare ki. To me sana'a ki?
Saƙa.
Wace irin saƙa?
Ta kayan sanyi, ta zare.
Zare?
Eh.
Ki taɓa yin aure?
Awo.
Wa ki aura?
Hassan.
Wani Hassan?
Ɗan Sokoto Sulma.
Me yake sana'a tai?
Shi ma ɗan kasuwa na.
Kuna da yara da shi?
A'a.
Yanzu a halin yanzu me kike yi a halin yanzu?
Saƙa nika yi.
Kwa tare da shi ko kun rabu?
Mun rabu.
Kun rabu.
Eh.
Shekara nawa?
Yanzu ana kai shekara 2.
Shekara 2.
Awo.
To bayan yanzu abin da ke tambaye ki, wannan abin da ke shigo yanzu, so nawa kun ka taɓa yi?
Ba su san ni ba, ba su taɓa gani na ba in ba dan Kabiru ba. Ni ma ban san su ba, ban su taɓa ganin su ba in ba dan Kabiru.
Amma shi Kabirun bai taɓa neman ki in ba sun akuta ba?
Shi dama tsaya, yana harkar hilaye shi Kabiru. Ni kuma muna da wuraren da an ka ban muna. To shi a ƙarin hulɗata da shi. Shi shina harkar hilaye da gidaje haka.
Za ki ji wannan bai sa higayuce ki
har a yi harka, har a yi maganar bindiga da sauransu.
Bari in gaya miki. Har ki ce ku taso ku taho nan garin ga abin za ku yi. A dan mun gane hilaye, wannan magana hilaye bace. Kun taɓa yi sana'a ku ce kenan?
Na rantse da Allah ni ko ina kowa ya sani.
To yanzu na so in tambaye ki ɗaya, bari rantsuwa ba maganar ɓata mu nan wurin.
A to in kun yi ba a kama ku ba, ba mai sani.
Ina so in tambaye ki nan. Da ka hatta su ki bar Sokoto, ki zo nan Birnin Kebbi. Me asali da zakko ki nan?
Me asali
Zakko ki nan Birnin Kebbi, ki sa za ku zo ku yi?
Awo.
To musta kista ga
Ya waɗi mini saboda cewa da an ka taho an Zayyanun ya taho ya faɗi. Sai ni ce to ni fa. Sai ɗaya ce kina ciki.
Nawa za a baki?
Me ya faɗi shi Zayyanu?
Ni ni ce ma Zayyanu ni fa.
A'a, me ya zo ya faɗi Zayyanu?
Maganar da na faɗi yanzu na
Maganan zuwa.
Okay, zuwa operation ɗin.
Nawa za a baki?
Maka dan da shi Zayyanun da ya taho bai haɗa kai da ɗan uwan shi alhajin nan ba. Da shi shi ɗaya zai yi lalura te ba tare ba, to ban sai da an kai ba sai ya faɗa ma shi wannan alhajin. Sai sun ka haɗa kansu su biyu da shi da wannan ɗan uwan shi mutumin da an nan garin. Eh. To da baya sai sun ka haɗa kansu, sai ya ce ma Kabiru to ɗan uwan mutum ne wa ne, uwarsu guda ubansu guda. Ya ce shi ma ya mai bayani, ya ce ya yarda.
To ke yanzu zakko ki nan wurin da ke da aje ku me ki toki?
Ni ba da ni za ana ba.
To bisa ki taho?
Abin da ya sa ni taho, shi Kabirun da su wanga suna ne ya ce in taho saboda ni in riƙe musu wayoyinsu. A'a.
Wayoyi.
Eh, in sun ka tafi gidan dan shi Alhajin shi zai ɗauka su da mota.
Wayoyi da bindiga.
Shi wanda an nan garin ga shi zai ɗauka su da mota su tafi can cikin gidan. Mota biyu ta. In ya ɗauke su ya kai sun ka shiga da shi, in sun ka hito sai Zayyanu ya ɗauke su. Ya ce shi tun da shi ɗan Birnin Kebbi na, ya san duk kowace hanya da za a bi a hita.
To bari in gaya miki gaskiya, ke mace ce.
To madalla, to kun ga shi wannan labarin ainihi da ta haɗu da wannan ɗan fashi, ashe suna da ƙungiya wadda ma suna da wani daga cikinsu wanda an ma gidan yari, da shi ake haɗa baki a yi sata. Shine suka haɗa baki aka je can Birnin Kebbi, jihar Kebbi kenan, aka zo kuma wannan fa uwa guda uba guda ya haɗa su da ɗan uwan shi wanda suke uwa guda uba guda a yi mashi sata. Da sun shirya za su je wajen shagon shi don a saci zinari, don shi sana'ar zinari yake yi a Birnin Kebbi. Sai to duk kuɗin, duk cinikin da ya yi tare suke zuwa su kai kuɗin wurin ajiya can gidan mutumin. To yaron ƙanin nashi ya san wannan kuɗin inda ake aje shi. Sun tara kuɗi har ya kai naira miliyan
Wato, in na fahimce ka, kamar yadda Hausa sukan cewa wai sai da ɗan gari Akan ci gari.
ake cin gari. Yawwa.
Shi dai wannan an haɗa hannu ne da nashi.
Eh, aka cuce shi.
Wanda ya san shi, wanda kuma ya san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba.
Kwarai da gaske.
Kafin nan a kai ga gacin abin da ake.
Kwarai da gaske. To daga ƙarshe dai Allah ya tona asirinsu, aka kama su. Kun ga yadda 'yan sanda suke masu tambayoyi. Yawwa. Saboda haka wannan ya zamo darasi ga sauran jama'a.
Wato wannan inda ni a nawa ɓangare da kuma bisa ka san in na ɗauki wani gefe daga Kano, zan iya cewa Hausar Zamfara ba Hausa ba ce.
Ko?
In na ɗauki wani gefe daga cikin gefen Kano, ka san su Kanawa sun ce su ne iyayen gidanku.
to, Suka ce ba?
Eh, saboda su Kanawa sun ce wai Bazamfare daga nan yakan noma, ya noma, ya girbi, ya komai. Saboda kawai je Kano ci gurasa ya dawo. Shi baya zuwa ma haji. Wai wato Bazamfare idan ya je Kano, cewa yake to Allah ka kawo mu, Allah ka ba mu ikon dawowa. Shi in ya je Kano, saboda irin ya je ya ci gurasa, ta sha mai, ta sha wannan, ya ci gurasa, to shi buƙatar shi ta biya. Yawwa.
To amma ai ka san Hausar Zamfara da Sokoto Da Kebbi, Hausa ce wacce take da gwiɓi, wanda za mu iya faɗin abu wanda mutumin Kano bai sani ba.
da Kebbi.
Eh to.
Amma shi babu kalmar da mutumin Kano yake da ita wadda Bazamfare ko Basakkwace ko Bakabe
Yanzu to sai dai kamar ni da matsayin da nake dan zama a Kano.
To.
Duk da dai ba wai na ji ka kira wani abu ɗazu.
Gwiɓi.
Inda bayan mun gama gudun nan. Na yan bandit.
To.
Inda Honorable Kazi ya ce maka ai
Mota ku ce.
Na ga bayan na ji kana magana wani menene kake menene, na ji ka faɗi wani abu ɗazu.
Eh, ya ce
Inda kuma ni da daga an kawo mana wannan abu. Sai na ce wai dama yanzu wannan shi yake nufi da wannan.
Ok, abin nan alungudu.
Yawwa, to inda kaga wannan alungudu.
To kaga kai baka san alungudu ba.
To kaga yanzu Wannan kalma alungudu yana da maka yaƙinin da cikin kashi 100 na mutanen Kano. To cikin kashi 100, kashi 89.
Ba su 99 da ɗigo.
99% ba su san wannan Wannan kalma alungudu ba.
alungudu ba. To ka gani, to amma Kano babu kalmar da za su faɗa wadda mutumin Zamfara bai sani.
Wato ka san su kuma Kano suka kawo wai marau marau. Kaga kalmar marau marau ai abu ne da ko ɗan jariri ka sani zai ce maka ai ya san ni an marau marau.
Kwarai. To ka gani.
To wato wannan ya min kama da wani wata rana. Wato mai girma Fashola yana Tsohon gwamnan jihar Lagos.
Tsohon gwamnan Lagos. Wato ministan ayyuka na yanzu.
Ministan ayyuka na yanzu yana gwamna. To da yana gwamna, to su ma dai duka abu ne da mun riga an haɗu a wannan taron, babban taro na jam'iyya. Wato lokacin da muka haɗu da shi Honorable, wanda yanzu ba ni da aminin da ya kai Honorable a Najeriya dai misali ko menene, wanda muna tare ba ma tare ma dai, in na yi ba daidai ba ko daidai ɗin akan haka shi ake kira. Wanda kuma ko menene zai kira ya ce min to an yi kaza, amma wannan abu ba haka yake ba, wannan ba kaza bane, a gyara. Ka san ita ne tare kenan ko?
Kwarai da gaske.
To wanda albarkacin yanzu muna tare yake bani wasu shawarwari muke ba wa juna duka. Wata ran na je ni ofis ɗin yan majalisa na jiha, wato State House of Assembly.
Lagos. Na Lagos.
Lagos. To ni da na je na ofis ɗin speaker, da na je na ofis ɗin speaker kawai muna taho, ina tahowa akwai ɗan majalisa na Badagry, wato wanda ke wakiltan Badagry, da kuma 'yar majalisa take wakiltan cikin uwan Lagos, Ikeja kenan ko? Uwan Lagos. Ita wacce ta taho tana kallon fayil, tana duba me yake tafiya. Ni kuma na taho, sai muka yi karo. Muna yin karo nan ta zubar da takardun da menene, ta je ta doki ofis da gudu. Shi kuma wancan ya fito ya kama hanya, shi ma kawai yana ganin wata ta ruga kawai shi ma sai bi ta. A'a, sai suka ce, sai suka taho. A'a, sai na yi kuma tafi ɗaya ofis ɗin speaker. Sai ofis ɗin speaker na ba su labari, sai muka fito da speaker. Da muka fito da speaker, sai speaker ke cewa ai ni abokinsa ne da sauransu, gashi gashi. Ke cewa a'a, yake cewa kai, ta rantse da Allah ita Ba mutum ta gani ba.
Su ba su yarda da kai mutum ba ne. Subhanallah.
Wallahi tallahi ba mutum ba ne. Can yau ne. Sai wani. Na ce ba da lahiya. Ya ce in aljani ne yau sai ka bar gidan nan. Mu nan duk mu wanda ya ce ba su to ci gaba. Inda kallon aljanin kake ne. Wannan dai haka har muka kare su dai har na bar gurin nan hankalin su bai kwanta da ba aljani ba ne.
Yarda
A matsayin aljani nake su dai a gurin su.
Subhanallah.
Wanda sai wani lokaci nan kuma a nan North East, wato can jihohinmu, arewa maso gabar kenan ko? North East kenan ko? To a nan arewa maso gabar lokacin kasan 2011 to, ai, 2015 to 19, kasan Bindo ya riƙe ragamar Adamawa tsawon shekara 4. To inda wannan shi Bindo yana riƙe da ragamar Adamawa, shi kuma to na je na Adamawa. To shi wannan na je Adamawa mukan gaisawa da iyalinsa, na je har mu ɗan gaisa, in na shigo gari zan shiga mu gaisa, ya gida, a lafiya lafiya lau, shi aka zo a yau na zo, to barka da zuwa. To ashe a nan akwai wata rana na komowansa hake, sai na samu matar Martus Babale, wanda a wannan lokacin shi kuma shi ne Mataimakin gwamna na jihar Adamawa.
Shine mataimakin gwamna. Mataimakin Bindow wato.
Mataimakin Bindo, wanda yawa Bindo mataimakin gwamna. To da na taho sai matar ita kuma a nan akwai wata tana zaune haka, kamar irin a ce nan ga kujera haka, ina zaune, to nan ƙasan akwai wata kuma tana ta miƙe kafafunta tana zaune. Ina shigowa na ce salamu alaikum, da ta taka kafar yarinyar Sai bayan gida. Inda ita ma yarinyar dai garin wannan abuwar aka karya yarinyar.
Inna.
Aka zo aka yarinyar ita ma bata ma san ma ta karye ba, tana gudun ɓuya a matsayin an ga aljani. Sai da ita Her Excellency ta fito, take ganin ai ha, me ya faru? Ta ce wallahi tallahi su aljani suka gani. To irin waɗannan abubuwan sai sukan Sai sukan ɗaure min kai.
suna faruwa. Kwarai da gaske.
Wato me ɗaure min kai da suke, kaga majority mutane sukan ɗaure min kai, sai nake ganin to mutane suna mantawa da yanayin shi Ubangiji. Shi ke Kamar yadda ya faɗa mana, yake raya matacce daga cikin rayayye, ya raya matacce daga cikin
Shi ke halitta. Ya raya mutum daga cikin matacce.
Matacce. Matacce ya tashi a cikin mai rai, mamaci ya tashi a cikin rayayye.
Haka.
To sai nake ganin mutane sukan mantawa da irin dan nan akwai wani lokaci kamar irin wannan taro na jam'iyya, to wanda muka da honorable a wannan lokaci. Kafin kai ga kawo ga wannan, na zo mun gaisa da Chief Onyegun. Sai muka je za mu gaisa da shi chairman mai karɓa a wancan lokacin, wato Adams Oshiomhole. Har ya min haka. Da ya ɗaga kawai ga fuskar shi haka kawai sai Sai ya jaye hannunsa.
ya jaye hannun shi.
Na ce, "A'a, lafiya?" Yana gani na ya jaye jikinsa. To sai ADC Borno sai ya fahimci ga abun da ke tafiya. To a wani lokacin kuma ADC Zamfara, wato shi ne ke kusa da ni. Wato Alkasim.
Alkasim.
Sai ya ce wa Zamfara, shi dai sai ADC Zamfara ke ce min, to kai fa wannan tsoron ka yake. Inda ake ce to dai in zagayo daga baya in zo in nemi gurin zama. To irin wanda sai kan ba mamaki kuma yakan wannan ɗina da mutane.
Kwarai da gaske.
Saboda yanzu ko fita kaga, yanzu in za mu fita mu ɗan tsaya da minti 5, to sai kaga gurin ya cika Irin a ce masu wasa da kura da ko wani abu.
kamar sosai. To Honorable, akwai wani labari da ka taɓa bani na cewar ka zo ofishin Chief of Staff na Zamfara lokacin Abdulaziz Yari, wato Abdulkarim Tsafe, Abdullahi Abdulkarim Tsafe.
Injiniya Abdullahi Tsafe.
To shi ko me ya faru a wajen?
Shi wanda lokacin an riga an taho, bayan an taho ofishin mai girma gwamna. Saboda shi ofishin mai girma gwamna, a matsayina na baƙon gwamna, zan ce kaman harabar masallaci ne, ko in ce masallaci. Saboda muddin na riga na taho gare ka, kuma aka ce ni baƙonka ne, to ka ga ashe ban da sanke ga abubuwanka.
Haka.
To inda nan na taho sai Injiniya Abdullahi Tsafe ya taho, inda da ya taho lokacin bayan an ma rantsar da shi, na ga bai wuce ma da sati ba haka. To da na taho sai Chief of Staff ya ce min mu haɗu a ofis. Sai na ce to shikenan. Inda na je ofis ɗinsa na samu PA ne zan ce ko sakatariya dai. Na samu inda ita kuma na je ni na same ta tana ɗauko abu a ƙasa. A irin cikin Loka loka na ofis haka.
Cikin durowa. Na teburinta.
To ni na ɗauka tana ɗauko abun ne. Da na je na yi sallama muka gaisa. Salamu alaikum. Muka gaisa ta dai ganni. To ashe da ta ganni, ni ban san ta ganni ba. Da ta ganni, tana can tana
Sai ta noƙe kai.
Ta ganni tana can tana ta abubuwanta. Tana ci gaba da hidimominta. A'a, ina zaune minti 10, minti 20, minti 40.
Har minti 40.
Har minti 40 ina zaune. Kaga an fi rabin awa.
Kai kuma kana ɗauka wani aiki ne take yi.
Ni na ɗauka dai takardun take ɗaukowa, to kar in ɗaga kuma in yi attracting ɗinta da kuma magana da na zo. Sai na ce to bari mata uzuri, tun da ka san ka'ida ka zo ka samu mutum yana kan aikin da yake. To inda wannan sai ka masa uzurin ya fara gama abun da yake kai kafin nan kai ya saurare ka.
Haka.
In kuma wannan ne in ba important ba ne, shine zai ce a ina jin ka. Ka gane? To ita ta ɗago kawai sai ta ci gaba da hidimominta. Da injiniya ya fito sai ta, "Ah, mallam ka iso?" Na ce masa, "Wallahi chief na iso." Sai aka kuma baka wannan mana? To ita wanda nake ganin tana ba da damar shiga, na ga kamar ƴan wasu uzururruka sun riƙe ta. Sai ce, ah, ita ce wallahi tallahi ranka ya daɗe, ka gani yanzu ciki ne da ni, wallahi tallahi tsoron nake in ɗago in kalle shi.
In haifi shi.
Irinsa. Sai injiniya ya ce, "Ah, to," sai to tashi mu tafi. Sai muka kama hanya inda muka bar wannan gurin. Wanda a ranar da muka tafi Ƙauran Namoda da mai girma gwamna.
Na'am. To masu kallon mu, kuna sauraron shirin Rai Dangin Goro wanda muke kawo muku kowane sati Domin taya ku shaƙatawa. Gwamnan Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, shi da tsohon gwamna Abdulaziz Yari suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, tare da ni da Bashir Maru da kuma Dr.
Maru.
Albash Yahaya Ibrahim.
Yahaya Ibrahim. Yawwa.
Daga Maiduguri.
To amma kai
Dan Borno.
Yawwa.
Kai honorable, na so labarin nan da ka ba da na wannan yarinyar nan ta Kebbi.
Kebbi.
Na so a yi kira da kuma Eh, a ɗan yi sharhi ga su iyaye, musamman iyaye mata, tunda kusan su ne masu mu'amala da su 'ya'ya mata Kud da kud koyaushe.
Ka ɗan yi sharhi ko? To, bismillah. Kud da kud.
Yanzu zaka ga yarinya ta tashi za ta je kila gidan ƙawarta ba tare da ta faɗa ma mamarta, mahaifiyarta ba cewa za ta, kawai sai dai ta sago hijabi ko gyale.
Tana sawa.
Kawai sai dai mamar tana zan sai dai ta ce mata, sai dai ta ga ta hita ba tare da ta ce. To irin wannan ko da ke ai abin da a madogarar ki cewa ai ke kina ke ba yakki tarbiyya, ba ki tunanin yake ta faɗa cikin wani mummunan yanayi. To ai abokai aka gudu. Baki san can inda za ta je, ita abokiyar tata ya take. Ita ma maybe tana da abokai, maybe ta kware ce, haɗuwar ta da waccan ta ja mata ta samu matsala. To ke ma take ta tahi, ita ma ta shiga ciki. To don haka kira na ga uwaye shine, uwaye, musamman uwaye mata, da Allah ku riƙa sa ido, ku kuma ku lura ga 'ya'yanku, musamman hita, irin hita da 'ya'ya ka yi haka barkatai, ko yarinya ta sa gyale, kaga ta yi wata hita wadda ta banza, kusan dukkanin jikinta ana gani. Wannan ba wai burgewa ba ce ko kuma zama ko kuma wayewa. Wannan kusan harka ce wadda ta Kiristanci, ta Yahudanci, wanda kai musulmi ne, in ka duba su waɗanda ba musulmi ba, sai ku lura, shin ka taɓa ganin wadda ta yi shiga irin suka shiga irin taku?
Haka.
To kaga ya kamata su iyaye su riƙa sanya ido ga shi mu'amalar da su ɗiyansu za su yi.
Na fahimce ka kamar wannan abu, wato iyayenmu mata, kamar yadda shi abokina Bashir Maru ke magana, sau da yawa, amma nan mu dai kamar yanzu ni da na fito daga North East, kaga ga mu nan, in banda dai da Allah ya saka ni yanzu za a ce tsawon shekara yanzu ina neman, dan yanzu daga cikin farkon tenuwar Abdulaziz ta cire tenuwa shekara 2 da fara zuwa na Zamfara. To misali kaga dai yanzu game da Zamfara zan iya cewa na zama ɗan gida. Sabida kuma sai ya zama hulɗoɗina da yawa sun fi yawa a Zamfara. Saboda menene? Wato jihar Zamfara jiha ce wadda take jihar musulunci, kuma jiha ce da take jihar karrama mutane, kuma jiha ce take riƙe da irin al'adunmu na Hausa da aka san su. Kuma jihar Zamfara tana jiha da ake ganin jiha da take da shari'ar musulunci bisa ga yanayin wasu jihohi. To irin wannan abu, ko in ce a wannan yanki naku na North West, jiha bakwai, ba abu ba ne da za a ce na burgewa, kuma ba abu ba ne na murna. Wato wannan abu ya kamata iyaye maza da mata, shi abun bai ta'allaka ga maza mata kaɗai ba, har ma da mu maza.
Maza.
Saboda in ka diba da shekaru da yawa, in ka diba ina amininka, ko in ce ina makwabcinka, ko in ce na san ka, walau yana wana kake, ko dai a ce zaman shiya kawai, to zan iya ganin ɗanka ya abun da ba daidai ba. To ni da na san ka tun da shi mu guda, to ni ina iya in hukunta shi. Kuma in ya zo gida ka tambaye shi menene, sai ya ce maka kaza ne, to kai ma sai dai ka ƙara masa hukunci akan bisa wanda na masa. Kai kuma dai ka same ka ce to fa yaro yayi ba daidai ba, kuma na ji abin da kai, to na gode. Akasin yanzu sai ka ga idan kana ganin kamar mutumin ka san shi, kana ganin kuma ka isa da ka ce masa ka gyara masa ma kayansa, ba ma gyara kayanka ba, wanda za ka iya masa gyara, sai ka ga yanzu in kai wannan gyaran sai ya zama laifi na sanadiyan ɓatawanka da iyayen yaro ko iyayen ita yarinya. Wanda da ƙasar mu ta Hausa daga bakin ƙarfe 6 an sani duk yaron da bai haura irin shekara 5 ba zan ce, ko da ita mace komin yawan tsufanta komin shekarunta, da ƙarfe 6 ta yi, wanda su wannan Fita ta haramta gare su.
Ta shige.
To wanda yanzu kuma ka diba ana yi har yanzu.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato ma abun yanzu abun mamaki shine Su yaran ma yadda suke fita, za su sa gyale a cikin jakarsu da takalmi 'yan ƙwambo na gayu.
Na fashion.
Sai su ɗauko hijabi
su saka.
Sai su sa niƙabi, sai su fita. In suka fita suna barin gida,
Shi kuma ka ga niƙabi abu ne na musulunci.
sai su cire wannan niƙabi ɗin, su cire hijabin, su sa wannan kayan da suka saka a cikin
Hijab.
A ciki na ciki.
jaka. Yawwa, sai su sa abin nan, sai su sa gyale.
Sai su saka nasu kuma wanda suke buƙata na waje.
Su sa gyale. Yawwa, sai su sa wannan kayan su niƙabi a sa su cikin kaya.
Sai a mai da su jaka.
Sai sun gama duniyancinsu.
Yanzu a koma gida sannan Sai a sake a maida.
Za a koma gida kuma sai a sake sa. To yana da kyau iyaye su fahimci wannan kuma su yi kandako ga 'ya'yansu.
Ko da biki.
Musamman idan yarinya za ta fita, ku bincika ma jakarta, ko da biki ne.
Ko da biki ne. Yawwa, sai a bincika a ga da mi da mi a ciki.
ku bincika jakarta. Menene a cikin jakar.
Wato in na fahimce ka, Dosara.
Ƙwarai kam.
Na'am.
Irin wannan abu da kake magana.
Na'am.
Akwai wani labari wanda ni nan zuwa na Yobe, a nan State CID na ga irin wannan case ɗin wanda ya yi kama da wannan na Kebbin da aka yanzu. Saboda in ka diba na Kebbi, ita dai gashi dai ɓarawon ne suka haɗu. Tunda in ka gani, ka ga ɓarawon shi ne suka haɗu da ita. Kuma abin da ya fara haɗa su, shi ɓarawon ne ja ta da soyayya. Ka gani. To shi kuma wannan, ita kuma ƙawarta ce, tana tare da ƙawaye. Su kuma ƙawayen sai suka zama suna ɗan harkan ɗan taɓe-taɓen nan na ƙwayoyin zamani.
Shaye-shaye.
Shaye-shaye. Wanda yanzu wai suna ganin gayu ne. Kuma wannan ba gayu ba ne kuma ba burgewa ba ce. Saboda shaye-shaye yana kai ka ga duk abun da ka ga dama za ka yi.
Halaka ce.
Kuma duk shaye-shaye shi ke sa mutum ya ga bai da mafaɗi, sai abun da ya ga dama.
To ai duk ma wannan kisa da ake yi da kidnapping Da kai hare-haren da ake yi na 'yan bindiga ɗin nan, ai duk magana ce ta shaye-shaye.
Da duk wannan.
Allah da shi ne.
Duk magana ce ta shaye-shaye.
To.
Domin babu mutumin da yake kan hankalinsa zai tafi ya yanka wani ko kuma ya ɗauki bindiga ya harbi wani.
Babu. Babu.
Duk shaye-shayen nan su ne suke sa mutane kwakwalwansu na juyewa, musamman matasa suna wannan abu. Sai ka ga wani ya ɗauki yuƙa ya cafa ma.
Wanda su kuma matasan, ka san su a kullum Yahudu, kamar yadda kuka faɗa, a kullum shi Yahudu bai da buri illa ya ga ya zai yi wa al'ummar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga ta samu gaba. Menene? Tun da su ba son shi suke ba. Kai kuma a matsayinka na musulmi, kai ne masoyin Annabi na haƙiƙa, kai ne mai ƙara mutuncin Annabi, kai ne da zaka iya Annabi.
Ai yanzu Ai yanzu kai dokta, wato duk duniyar ta narke ta zama guda.
A ƙwarai kam.
Ba maganar bambancin addini.
Addini a.
Duk matasan duk
To ai kai aba kai Kai Dosara.
An riga an dawo jam'i.
Yawwa, ko ina akwai su.
Ai kai Dosara, wato inda za a zauna a samu A samu, ka gane, a samu haɗin kai.
Abin da maka jam'in ba.
Yanzu ran nan na saurari wani, ina sauraron gidan rediyo, wani fasto ne na ji ƙauyen da yake, garin da yake, ga masu kuɗi ga garin, abin da a kuɗi, amma sun kasa yin masallacin da za su yi sallah ta Juma'a, sai sun tai wani wuri.
Ƙwarai.
Shi faston ga, wallahi shi ya ciri kuɗi ne ya gina masu masallaci na Juma'a.
Honorable Honorable, na ji wannan labarin Nan jihar Nasarawa.
Ya zo ya te faɗa ma gwamna, gwamnati. Gwamna ya zo musamman da kai ne ya buɗe masallacin, ya ƙaddamar da shi.
ya buɗe
Shi faston ana tambaya dai cewa to me ya ba shi shawa, shi ga shi yana Kirista, amma kuma ya zo ya ce to abin da ya ba shi shawa shine musulman da a cikin wurin nan suna da kuɗi, amma sun kasa yin wurin da za su yi ibada. Shi yana da wurin da suka ibada su. To sai ya ga tunda har yana da kuɗin wanda zai taimaka ma su waɗanda ba su da, marasa ƙarfi, to bari ya ciri kuɗi ne cikin jiki ne ya gina.
marasa
Ya ce ya yi haka nan ne domin samun haɗin kan su gaba ɗai. Yana kira ga su musulman da su 'yan uwa ne cewa yana son a zama uwa ɗaya uba ɗaya, Domin ƙasa su ce Najeriya.
Maɗaurin ki ɗaya.
To don haka ka shi bai gurin A ce wani abu ya shigo wanda zai ba Wanda za su rabu kawunan su.
Na rabuwar kawuna.
Ya ce wannan abun ya sa ya ƙara mai ƙarfin ya gina masa masallacin Juma'a. To kaga in a ce haka kowa ana samu.
yake, to Najeriya za ta samu zama lafiya.
Ka gane? Babu inda zaka ji an ce wai an yi haɗin kabilanci ko wannan kabila da wannan kabila ko haɗa addini, babu.
Babu.
Babu, tunda duk mutum mutum ne.
Ɗaya da gaske.
That is.
Wato honorable, wannan labarin naka na ji shi a jihar Nasarawa aka yi wannan abu, inda har mai martaba Sarkin Lafiya ya halarci wannan taro na Buɗe wannan masallacin a jihar Nasarawa, a karamar hukumar Toto, Nasarawa Toto.
na buɗe masallaci.
A wannan aka yi wannan abu, kuma abun ya burge kuma ya ba da sha'awa, saboda duk wanda zai ɗauki abu ya taimaka wa ma wani gefe da ba nashi ba, to abun a yaba masa ne, kuma a jinjina masa abun, kuma ai koyi ne.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma koyi ba wai lallai sai mutum yana musulmi ko yana Kiristan. Muddin kaga mutum ya abu mai kyau irin wannan, to walau addinin ku ɗaya, walau ba addinin ku ɗaya ba, kai dai me kake nema a ranar gobe kiyama? Tsira gurin Allah. To kai koyi da shi, ba laifi ba ne, wanda malamanmu suna faɗa.
Ƙwarai da gaske.
Kamar irin su Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, su Jafar, su Malam Ahmad Buruntu, ko yake da suna, duka da suna faɗan wannan.
Haka, ƙwarai. Ƙwarai.
To.
To masu kallon mu, idan yanzu kuka kamo wannan shiri, kuna sauraron ko kuma kallon shirin Rai Dangin Goro ne na gidan talabijin da Standard Voice. Don haka bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba.
Matasa su ne ginshiƙin gina kowace al'umma. Samun matasa na gari shine madubin samar da shugabanni da shugabanci mai inganci. Ganin wannan magana haƙƙun kuma ba ta da canji na daga cikin abin da ya ba wa gidan talabijin na Standard Voice ƙwarin gwiwa wajen fito maku da wani shiri mai taken Dandalin Matasa, domin ilmantar da matasa da faɗakarwa gami da nishaɗantarwa ta hanyar gayyato matasa maza da mata domin ba su damar faɗar albarkacin bakinsu. To ina gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma attajirai da kuma masu hannu da shuni? Wannan shirin namu a kasuwa yake. Sai ku garzayo gidan talabijin na Standard Voice domin ɗaukar nauyinsa da kuma ba da taku gudunmawa ga inganta rayuwar matasa da faɗakar da su. Ga masu buƙatar hakan, sai ku tuntuɓi waɗannan lambobin kamar haka waɗanda suke a jikin akwatunan talabijin ɗinku.
Shawarori muka jira gare ku domin danginmu.
To madalla. To masu kallon mu, kuma a nan muka ga ya kamata mu ɗiga aya saboda injiniyoyinmu na nuna mana cewar lokaci ya yi. Don haka za mu ɗiga aya a nan, mako na gaba za mu ci gaba da wannan hirar da muka kawo muku. Don haka sai a tarbe mu mako na gaba domin jin ci gaban wannan shirin na Rai Dangin Goro, wannan hirar da muka yi da Honorable Bashir Maru, Da kuma Honorable
Maru.
Dr.
Dr. Albashar Yahaya Ibrahim Dan Borno.
Albash.
To a madadin su da kuma Mai gidan Fulani.
Mai gidan Fulani ba. Ya to baka ga dan Fulani ba ma, shi ma gaisuwa yake.
To yayi. To a madadin injiniyan da ya kawo muku wannan shiri a cikin faifai, wato Victor Yahaya, ni Ibrahim Dosara ke cewa mu haɗu a wani mako na gaba.